Afwan kawu. Bari in tsallake.
Okay.
Aha.
Bismillah.
ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، ويرزق براد ويرزق سواء أرجمة الله تعالى. Assalamu alaikum. Bana ma Allah ya sake dawo da mu wannan zama da aka saba yi, wanda Maulana shi Allah ya saka shi da alheri, Allah ya ƙara masa yarda da karama, Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana albarkarsa, Allah ya ƙara mana albarkarsa, Allah ya ƙara albarkarsa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi izini a rinka zama ana tattaunawa yadda aka saba kan Alƙur'ani. Alhamdulillah, yadda gwamnati ke faɗa, inda a ce sai an yi sana yi tafsirin da ba a yi sa yi ba, amma yi ne Shehu kuma alhamdulillah ya ce a rinka jin abin da yake faɗa ana isarwa. To alhamdulillah, akan wannan muke. To ne gaba da wanda ka cikin wannan gaba da wanda ya zama daidai da wanda muka ji Shehu ne, Allah ya saka shi da alheri. Wannan kaji ba ko muna fata shi ne na wajen mu kenan, muna fata Allah mana gafara albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi kalifan mu Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi izini cewa yau a buɗe wannan karatu yadda aka saba, a ci gaba yadda aka saba. Alhamdulillah, mun je can Kaduna, mun yi na Kaduna, cikin dawo ba ci gaba da wannan aka saba. Nan muka dawo, muna ba da haƙuri ba fara kan yadda aka saba 1 ga watan Ramadana ba, saboda muna can Kaduna ne aka ce yau a zuwa buɗe, shi ne muka taru muka zo a buɗe. Muna fata Allah ya mana jagoranci a ciki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna yi duniyar musulunci gaba ɗaya murnar zagayowar wannan wata, watan azumi, wata yana alheri, wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in wata ya faro, manzon Allah yakan yi wa'azi sallallahu alaihi wasallam, ya ce jama'a, alheri na zuwa, alheri na zuwa, ashe ka wannan alheri, ashe ka wannan alheri. Shine watan da yin farilla a ciki kaman kayi farilla 70, in kai nafila a ciki kaman kayi farilla. Wayansu malaman suna cewa kowane yinin Ramadana yana da sirrin daren Lailatul Qadr. Kowane daren Ramadana yana da sirrin daren Lailatul Qadr. Wato ashe kenan kowane yinin Ramadana ya fi shekara 80,000. Kowane daren Ramadana ya fi dare ya fi shekara 80,000. Don Allah ya ce kai ga albishari cewa ya fi wata 1000, wata 1000 kuwa To ko da watan ya cika ya yi kowane wata 30, to ya fi shekara 80. Ashe kenan kaga kowane kwanan Ramadana, ɗan uwana musulmi, kana da lokacin ibada na shekara 160. Duk yini da kwanan Ramadana, duk ibadan da kai a ciki za a rubuta kamar ka shekara 160 kana yi kenan. Da haka ashe lallai alheri ya zo, mu yi ƙoƙari mu cika lokacin mu da alherai, yawan karatun Qur'ani, yawan zikirin Allah, yawan istighfari, yawan salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan kyauta da kyautatawa da halaye na gari da yawan ibadun nafilfili. Wannan shine duk mu cika lokacin. Alhamdulillah, Allah ya saka shi mu da alheri. Shehu yake cewa ita Lailatul Qadri Allah ne ya yi wa manzon Allah wata kyauta. A lokacin suka wuce a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ji gaban Annabi Nuhu, Allah yana cewa ya shekara 50,000 yana kira zuwa ga Allah. A'a, shekara 50,000 ba yana kira zuwa ga Allah. To ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara ummansa 80, 60, su 80 su ne shekara ummansa. To sai Allah ya kunsa shekara 80 cikin kowane shekara ɗaya, akwai shekara 80 na ibada a ciki. Sai aka yi da wannan. Saboda haka sai mu gode wa Allah, mu sai ba ne wannan wata Allah ya ne yake ciki. Allah ya saka shi wannan da alheri. Allah ya saka shi wannan da alheri. Karatu inda aka tsaya bara, an tsaya cikin suratul Nahl ne. Za a tashi inda Allah yake cewa: والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فمن يبتغي رادك على ربي سواء فبغية الله يسألون. Ita suratul Nahl wato sura ne Allah yake lissafa mana irin ni'imomin da ya yi subhanahu wa ta'ala. Saboda ƙarshen suratul Ra'adi, manzon Allah sallallahu alaihi, ƙarshen suratul Hijri kamar gana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bako, sai ya nema yadda ya saba in ya yi bako zai ta tambaye cikin gida akwai abinci, aka ce babu. To sai ya tura wajen wani cewa ya ba shi rancen gari da za a girka a gidan. Shi ne da aka je wajen wani, shi ko ya ce ba zai ba da rancen ba sai an ba shi jingina. Annabi sai bai daɗin wannan ba. A ni da Allah ya amince da ni, yana mun wahayi ina isar muku, amma don garin da zan karɓa a gida a girka a gida kawai ba amince da sai ya ba da jingina. Sai Allah ya ba shi haƙuri. Ya Rasulullah, abin da Allah maka ya wuce wannan. Wala qad atainaka sab'an min al-masani wa qur'anan azim. To sai aka yi lissafo cewa kai dubi nemomin duniya kam. To shine Allah zai lissafo ni'imomin ba da sunan za a lissafo. Babban ni'iman shine samun Qur'ani. Shi yasa daga farko suran ma a yunzilu mala'ikatu bir ruhi da wahayi kenan. Za ka fara da shi babban ni'ima kenan. To in aka biyo ni'imomi Allah ya kawo ruwa, Allah ya kawo ni'imomi ni'imomi. Ayan da aka karanta nan bayan wannan, ita wanda kamar an kawo ni'ima ce amma a ɓoye. Wallahu rabbukum mutawaffikum. Allah ya halice ku kuma shi ne yake mata du'a. Mutuwan ma ni'ima ne kenan. Halitta ijadi, wato ni'matul ijadi ni'ima ne. To kashewan fa, malamai suka ce ita ma mutuwa fa in an duba ta, ita ma ni'ima ce. Saboda Allah ya shirya mana biya a lahira ne. To in ba mutu ba, ya za a ji a samu aikin da aka yi alheri a can? A je lalle a mutu a ji a samu wannan alheri, ni'ima ne kenan. Kuma wata ni'ima a rayuwa ma, yau da a ce tun da aka yi Adamu har yanzu ba a mutuwa, to yanzu da duniyan ta cika ba masaka sinke, ba wajen kwanciya, Ba wajen noma, ba dai rayuwa shi ne ya tsaya haka, ba abin da za a iya yi. Kuma duk abin da wani ya samu ya gada ne. In ka ji an ce wannan sarki gari kaza, to ba don sarkin da yake kai ya mutu ba, da wanda yake samu ya mutu bai samu ba. In ka ji an ce wannan ya zo miloniya, to ba don wani mai kuɗi ya rasu ba, da wannan bai samu ya gada shi ba zai miloniyan nan ba. A kenan ita ma mutuwa nima ne kenan. Amma dai ka yi ƙoƙari, don ita mutuwa dole ne, dole ne ya shigo za a fita. Malamai suna cewa sharaɗin mutuwa numfasawa. In dai matuƙan mutum ya numfasa a duniya, to ya cika sharaɗin mutuwa. Don na abin da aka kira mutuwa numfashi ne, ya fito bai koma ba, ko kuma a ya shiga bai fito ba. Maganinta ka shirya mata. Menene shi takuwa? Shi ne gyara tsakaninka da Allah da gyara tsakaninka da bayin Allah. Wannan shi ne ka shirya wa mutuwa kenan, tunda dole shi Allah ya wasu matawafe ku. To sai aka yi wallahu fadla ba'dukum ala ba'din fil rizq. Da yake an yi sabon ni'imomin da Allah ya yi, to amma kuma abun haushi, kafirai ko suka ɗauka sun ɗauki wasu ababen banza, wai suna bauta musu, wai sun mai da su abokan tarayyar Allah subhanahu wa ta'ala. To shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a to ai ku a rayuwa na fifita wasu ku akan wasu wajen arziki, wallahi faddala ba'dukum ala ba'din fil rizqi. To yanzu wanda aka fifita shi nan aka ba shi abin da ba ba wani ba, zai yadda ya dawo su zama ɗaya cikin abin da aka ba shi? Misali, mai kuɗi da aka ba shi kuɗi, to yanzu kuɗin ya zama kowa ma zai yi yadda yake so da kuɗin, kamar yadda shi ma zai yi da shi, zai yadda? Ko mai mulki da Allah ya ba shi mulkin, shi ma ya yadda ya dawo ya zama yadda zai yi da ya mulkin nasa, haka talakan samma zai yi da mulkin nasa. Shi yasa Allah ya kawo cewa Allah ya mai da kai, ya baka arziki, ya mai da wani irin ka ya zama wai bawan subhanahu wata'ala. To Allah ya baka da haka, to za ka yadda arzikin naka ya zama da kai da bawan naka kuna ɗaya cikin arzikin? Duk yadda za ka yi da arzikin naka, shi ma bawan naka yi haka. A ranar wahum fi sawa a ruyuwar da ita nuna kai wayannan dai kafirai ne wani Allah suke inkari, suke korewa. Allah ya yi ni wani shi ne wani Allah ya saka shi mu da alheri. Duk lokacin da ya zo waje sai ya muku, sai ya mana misali da ke ka ga muka kama shi a hannu. Wai inda za ka gane wannan misalin da aka yi, misali namiji ne mai mata huɗu, kowace mata ta san rananta, ta yadda kwana 3 ba za a dawo mata ba, ta san mai gida na wajen kishiyarta ne. To shi ma namijin ya yadda mana a kawo wasu mazaje su ma suna bin kan mata kamar da yake bi, zai yadda? Ashe kenan bai kamata haɗa wa Allah wani abu ba. Allah shi ne kaɗai mai nema, duk neman da aka yi sa wannan Allah ne ya kawo su yi su subhanahu wata'ala. Saboda shi kaɗai ya kamata ya wata babota subhanahu wata'ala.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون لا يكفرون. Ga wani iman kuma, tunda Allah ya ce wallahu yatawaffakum summa yutawaffikum, To za a kawo ya ake halittar. Wallahi da rabin min anfusikum wa azwajan. Bayan Allah ya yi Annabi Adam alaihi salam, to daga haƙarƙarin Annabi Adam ne aka ɗauki haƙarƙari da aka yi a sai da Hawwa. Ja'ala min anfusikum azwajan kenan. Wa ja'ala lakum min azwajikum banina. Amma sauran ‘yan adam kuma, to ana aihuwa ne tsakanin mazaje da mata ake fidda ‘ya'ya. Wa ja'ala lakum min azwajikum banina. Sai Allah ya sanya daga matanku in an kwanta, sai Allah ya kawo, in ya ga dama ya kawo ‘ya'ya tsakani. Malamai suna cewa wato kwanciyan aure ɗaya a ciki akwai ƙwayoyin rayuwa miliyoyi, amma sai wanda Allah ya ga dama a ciki ne zai karɓa ya ɗauka ya haɗa da na ita matar, sai a shi ya ƙera wannan jariri a mahaifar uwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo Madina, Abdullahi bin Salami wani malami ne Bayahudi, sai zai same shi, ya ce, "Zan maka tambayoyi guda uku, in ka amsa na san kai manzon Allah ne." Amma daga ganinsa ma ya ce, "Wallahi daga ganin fiskansa na san wannan fiskan ba fiskan maƙaryaci ba ne," sallallahu alaihi wasallam. Amma dai halinka da malami sai ya jarraba, shi ne wanda zai jarraba. An ya ce, "Bismillah, tambaya." Ya ce, "Menene abin da ake fara yi wa ‘yan aljanna liyafa da shi a aljanna?" Ya ce, "Hantan kifi," sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, "To me yasa in an haifi yaro wani lokaci ya yi kama da babansa, wani lokaci ya yi kama da mamansa, me yasa?" Manzon Allah ce, "Eh, in an yi kwanciyar aure ne, in Allah ya haɗa ruwan, in ruwan mace ya hau kan ruwan namiji, sai ɗa ya yi kama da mace. In ruwan namiji ya hau kan na mace, sai ɗa ya yi kama da uba namiji." Sai da mene bacci ka kuma? Ya ce, "Ni ko ka ga ina bacci, ido na ne a rufe, zuciya na ba ta bacci," sallallahu alaihi wasallam. Tanamu ma'ana ya wala ya namu kalbi. Sai imani. Manzon Allah ya ce, "Lokacin da kake tambaya na, ni ya ban san tambayan ba, sai ka tambaya ne sai aka kama amsa in ba." Ya ce, "Ai da mun an gaya mana wannan tambayan ba wanda zai amsa ta sai annabi ƙarshen zamani," sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe haka kenan Allah yake haɗa ruwan baba da ruwan mama a samu ‘ya'ya. Mai za su banina wa hafadatan. Kai bayan ‘ya'ya ma har jikoki Allah yake ba subhanahu. Duk dai Allah yana karanta mai niyoyi ne. Shi jika an ce masa wai hafi, mai sauri, mai gaggawa, saboda yawanci lokacin da za a samu jika, shi kakan ƙarfinsa ya ƙare, da shi ma irin wannan saurin yake yi, haɓɓaɓɓaɓɓ ya yi abu. To yanzu ƙarfi ya ƙare, ba zai iya yi ba, sai Allah ya kawo masa ya masa. Sai za a kira shi jika wai mai gaggawa, mai nishaɗa, mai sauri haka. Da aka yi can wajen kunutu, da aka yi wa ilayka nas'a wa nahfidu, sauri kenan. Na'am, abadan wa razaqakum min at-tayyibat. Kuma Allah yake muka arzuta ku da abubuwa masu daɗi, masu daɗi, wato masu daɗi. Abil bali yu'minuna aba, ya ku kafirai. Da Allah yanzu Allah da ya mana wannan alheran, ya saukar mana da ruwa daga sama, ya tsirar da tsiro, muka samu abinci, dabbobin mu suka ci, dabbobin mu Allah ya sakkare mana wasu daga cikin suka zama nama abincin mu. Kuma a cikin dabbobin akwai masu cin nama, amma ba dabbar da nama in za ta ci sai an yanka, an dafa, an soya, an sa kayan daɗi, sannan sai ɗan adam.
Duk dai mu Allah ya yi wannan ni'imomi, sannan duk a bar wannan ni'imomin a bauta wa abun banza dodo, a yi imani da dodo a bar Allah. Amin ba yu'minuna, a da wannan ababen banzan ne dodanni za su yi imani. Wa man yatla musu yi su kafirce wa ni'imomin Allah da ya yi nan subhanahu wata'ala. Lalle a ya kamata dan haka nan ya hankalta ya dawo ya bauta wa Allah wanda ya mana wannan ni'imomi, mu gode wa Allah, Allah mun gode.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال، إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Wa ya'budu min dunillahi la yamliku shay'an wa la yastati'un fala tadribu lillahi al-amsal inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Su wayannan kafirai me ya kuma zo bauta wa Allah me wannan niyoyi subhanahu wataala, amma ina sun kafirce wa Allah, sun yi imani domin da tawon banza. Wa ya'budu min dunillahi, suna bauta wa ababen banza, suna bautan Allah ma la yamliku lahum rizqan min as-samawati. Kuma abun mamaki, abun haushi, su wannan dodannin ba su mallaka musu wani abu na arziki ko a sama ko a ƙasa ba. A'a, su ma ababen banza ne, su ma yin su aka yi. Ai ɗan adam in ba don ya lalace hankali ya buge ba, ai bai kamata ya bauta wa wani Allah. Duk abun da zai bauta wa shi ɗan adam ya ji wannan abu. Ya sassaka wata bishiya ya bauta mata, inda ya sa hankalinsa ya yi bishiyan ma. Ya feke wani dutse ya bauta wa dutse, inda ya sa hankalinsa ya fi dutsen ma shi, don shi Allah ne ya yi shi. Allah da ya yi shi ya ba shi aron surorinsa. Allah ya sauwaƙe shi wannan mai hoton gumakan, Allah ya sauwaƙe a ce wuta ta yiwo kansu yana bauta wa wani sassaƙen da ya sassaƙa na icce, wuta ta yiwo kansu, wa zai tsira? Shi wancan ga sai ka kona shi. Shi ya a shi ya fi wancan kenan. Shi saboda Allah alhayyu ya ba shi hayatu, saboda haka halin shi a raye ke zai nemi guduwa da wannan rayuwar tasa. Kuma Allah mai iko ya ba shi ikon motsi ta yadda zai gudu. Allah mai nufi ya ba shi nufi na sanin in ya tashi gudun ba zai yi wajen wutan ba, sai inda ba wuta, saboda nufin Allah ya bashi. Kuma Allah masani ya sanar da shi cewa wannan abu mai cutarwa ne, sai ya nemi tsira subhanahu wa ta'ala. To amma wancan domin da ake bautawa abun banza ne kenan. Sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu ya yi sallan la'asar, ya sallame, sai ya murmushi. Aka ce ya yi ya sallan za a yi murmushi. Ya ce wallahi na tuna jahiliya ne, na tuna zamanin jahiliya ne, lokacin da an kuma suna ɗauke cikin jahiliya, mun ɗauke wasu ababen banza muna bauta musu, wai su ne allolinmu. Ka san yanzu kan ya yi sallar la'asar ne, ya ji yadda ake bauta wa Allah gaskiya, sai ya tuna wancan jahiliyar da aka yi. Yake nawa da ta yi dariya ma, na tuna wani abun da na yi ne. Wata nan zan yi tafiya, in za mu yi tafiya mukan yi abun bautan mu tafi da shi muna bauta masa hanya. Yace sai ya rasa me zai yi abotan da shi, sai ya samu dabino irin mai tuwon nan, sai ya tumka shi, sai ya fidda shi, ya mai da shi kaman abun da zai wata a hanya, sai ya jefa cikin jakan tafiya. Yace ina tafiya, ina tafiya, sai guziri ya ƙare, yunwa ta kama ni. Sai ya tuna ashe abun da na ɗauko zan bauta masa nan, ashe shi ma abinci ne. Yace sai ya ɗauko shi, Sai ya cire hannu ya ci. In ba samu guziri ba, ya sa cike, ya sake ɗauka ce ɗaya hannu, ba samu guziri ba, ya ce kai kai ya je zangon da ya samu abinci da wannan ka an cinye shi. Shi ne yake tunawa yanzu da Allah abun da bai kare kansa daga sharrin Umaru ba, Umaru na cinye shi ya kasa kare kansa, ina zai iya kare Umaru daga sharri kuma? Ashe laifi Allah ne kada abun bauta subhanahu wa ta'ala. Shi ne Allah yake kira cewa su wannan kafirai wa ya'budu min dunillahi, suna bauta wa banza, sun bar Allah subhanahu wa ta'ala. A hali wayannan abun kuma ba sa mallakar musu wani arziki ko a sama ko a ƙasa, su ma mallakan su aka yi, ba su mallaki ko mai ba su ma. Wala ya sani ba za su iya ba. Fala tadribu lillahi al-amsal. Dan haka a daina hada Allah, a misalta Allah da dodo subhanahu wata'ala ko kusa, laysa ka mislihi shay'un subhanahu wata'ala. Malaman da yasa duk abin da kaje ya tirsa a zuciyarka shine Allah, to Allah ba haka yake ba. Ba a buga wa Allah misali. La tuba misali, inna Allah ya'lamu, Allah subhanahu wata'ala shi ya sani, wa antum la ta'lamun, ko ku sani ba.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا، ومن رزقناه منا رزقا حسنا وهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء من سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل لا يعلمون. To Allah zai buga misali na wayannan kafirai wanda suke bauta wa wani Allah, sun bar Allah subhanahu wataala. To za a buga misali don a gane abun ya fito. Da raballahu masal abdan mamlukan, Allah ya rubuta sai kamar wani bawa ne wanda yake an mallake shi, ba la ya zo ala shay'in, ba ya yin komai. Za ka haɗa shi wa marar razaqnahu min rizqan hasanan, da wanda muka ba shi wani arziki, arziki mai kyau, wa yanzu sirran wa jaran, kuma ba mun ba shi arzikin ya zama yana bayar da wannan arziki saboda Allah a ɓoye da bayyane. Har yastawuna, kai wannan za su yi daidai da farkon nan? Alhamdulillah. In an gaci ba su daidai ba kenan, ka gode wa Allah ta alhamdulillah. Wato wancan bawa kafiri a ɗaure yake, ba a sake yake ba, son zuciya ya ɗaure shi, duniya ta ja, shaiɗan ya ja, da haka ya ɗaure, bai da hurriya. Ka san idan ka sallama yadda wata aya take faɗa a can gaba, za ya taɓa lawo.
مثل الرجلين، مثل الرجلين أحدهما أبكم لا والله
Rajulan fihi shuraka fa saki suna wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani masala. Cewa Allah ya buga misali, mutum ne wanda yake bawa ne, amma iyayen gidansa suna da yawa. Wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, ina za a je? Son zuciya ta ja, duniya ta ja, shaidan ya ja, ba inda za a je kenan. To za a ƙara wanda kuma ya sallama wa Allah, yana jiran kawai mai Allah ya ce yayi yayi, mai Allah ya ce ya bari ya bari. Kaga wannan ka ai yana da huriya, shine a sake kenan. To shi ne ake buga misali a nan da kafiri wanda yake bawa ne, wanda yake duniya ta daure shi, son zuciya ya daure shi, shedan ya daure shi. Za a zuwa ala shayin, ka haɗa da wanda Allah ya masa arziki, shi kuma wato yana ba da arzikin da in Allah ya ce yayi yayi, Duk abin da Allah ya ce yayi yayi, domin duk abin da Allah ya baka arziki ne. Idanuwanka arziki ne, kunnenka arziki ne, hancinka arziki ne, bakinka arziki ne, hannayenka arziki ne, kai duk da abin da Allah ya maka arziki ne, ko kowanne akwai abin da Allah ya ce a yi da shi. Da haka in ka amsa kiran Allah kai abin da aka yi shi domin sa, shi ne ba ka zama ɗa kenan, ba bawa wanda zuciya ta mallake shi, shaidan ya mallaka, duniya ta mallaka ba. Lallai hal yastawun ba su yi daidai ba, idan an gane ba su yi tsakanin mumin da kafiri ba su yi daidai ba, to alhamdulillah sai a gode Allah. Ba su samu la ya'lamuna, sai dai yawancinsu ba su san haka ba, ko san cewa lallai shi mumini shine a sake, shine yake ya fi kafiri ba a haɗa su.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن هو على صراط مستقيم. Ga wani misalin kuma, ضرب الله مثلا رجلين, misali dai kamar mutum biyu ne Allah yake buga misali a kansu. Ahadu ma abkamu, ɗayansu bebe ne, la yaqdiru ala shay'in, baya iya komai, huwa kallun ala maulihu, kai shi kan ma ya zama kaya akan mai gidansa. Aina ma yuwajjihu la yati bi kai, duk inda aka fuskantar da shi don a samu wani alheri, shi baya samu alheri, baya zuwa da alheri. Hal yastawi huwa, shin wannan zai daidai wa man ya bil adli, da wanda yake umurni da ya adalci, wa huwa ala siratin mustaqim, kuma yana tafiya akan hanya madaidaiciya, wannan sa yi daidai? Ba za su yi daidai ba. To misalan duka guda biyu da na farkon da wannan duka, wani zuma ne suna cewa ana bugawa ne misalin Allah da dodo, wani suna cewa misalin kafiri da mumini, duk dai ma'anai sun fassara da haka. Shi wannan bawa abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in, wadu da zawal asal masal rijlain adu ma abkamu, ɗayan su bebe ne. Shehu ya ce a ƙara masa da sauran sifofin, bebe ne, makawo ne, kurma ne. Da Allah bawa ne, bebe, makawo, kurma, mai zai mai gidansa ya zama ka don yi wa dole mai gida da abinci, abin sha, wajen zama, tufafi. Haka ya zama shi ba zai kawo komai, amma zama kaya kan mai gida kenan. Ko kala aure ai sai wa to za su yi daidai wanda da kuma wanda yake umarni da ya adalci, wato yana bin hanyar Allah daidai, ya amsa kiran Allah, ya yi imani da wannan Allah zai da shi, sai daidai da irin wancan ba su yi daidai ba.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر ذلك بالسماوات إن الله على كل شيء قدير. ولله غيب السماوات والأرض, duk abin da ya ɓuya cikin sammai da ƙasai duka na Allah ne subhanahu wataala, shi ya san su. Amma amru sati, lamarin tashi kiyama kuma, ka san da yake da mun suranta ba da ce amrullahi ne cewa tashi kiyama ta zo a zai gaggawanta. Amma amru sati, alamarin tashi kiyama kuma ba wai wani mai wahala a wajen Allah ba, illa kalamin fasari, Kamar kyafta ido ne an yi kiyama an gama. Aw huwa aqrabu, kai kiyamar ma ta fi kyaftawan ido kusa. Don kasa abu mai sauƙi ne a wajen Allah subhanahu wataala. Yadda wata dai magani dai a shirya mata. Don daga mutum ya mutu ba shi ga kiyamarsa ta tsaya. Daga mutum ya mutu shi ga kiyamarsa ta tsaya. Saboda haka ashe mu ake wa'azi mu gyara ayyukanmu, mu gyara musamman kiyama ga ta nan ta zo. Manzon Allah yana cewa ni an aiko ni tashin kiyama kamar haka. Wato yanda dogo ya ta wuce da kaɗan wa ƙaraman nan, to haka zuwan manzon Allah tashin kiyama suke. Wato farkon alaman tashin duniya aiko annabi Muhammad. Don da aka yi sai da miraji ma, da aka je sama aka buga ko ba wucewa, mala'iku suka ce wane ne? Jibril ya ce ni ne. A Jibrilu kuma yana neman a buɗe ƙofa, ya ce ba ni kaɗai ba ne, ina tare da Muhammadu ne. Suka ce an aiko Muhammadu. Jibril ya ce ayya, ashe kiyama ta zo. Ashe shine farkon alamar ta kiyama sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka maganin da shiri, ka shirya ayyuka masu kyau wanda Allah yake so, ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi duk abin da ya zo da shi, ka bi umarni sallallahu alaihi shine ka shirya wa tashin kiyama kenan. Kullum manzon Allah mashehu yana ga manzon Allah yana cewa ya bar abu biyu sun isa wa'azi, kuma suna wa'azin nan kowanne yana wa'azi da akasin dan uwansa ne. Shi Qur'ani da magana yake wa'azi, ita ga mutuwa da shiru take wa'azi. Qur'ani kullum zaka ji ana gaya maka Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce a bar kaza, Allah ya ce a bar kaza, Allah ya ce ayi kaza. Kuma sai a gaya maka wanda yayi abun da Allah ya ce ayi, ya bar abun da Allah ya ce a bari, ga sakamakonsa. Wanda yayi kuma ga irin kamun da za a masa. Kai ko ba ka jin yaren Qur'ani, sai Allah ya sa wani mai jin yaren ka ya ji yaren Qur'ani ya gaya maka da yaren ka. Da Qur'ani bai ce kullum yana magana. Mutuwa ita kuma da shiru take wa'azi. Kawai ku yi hira da mutum cikin dare, da safe sai a ce maka ana gayyatan ka sallan jana'izan wani. To an maka wajen, me yasa ba kai ba ne? Lokaci ne kawai bai yi ba. Domin ba sharadin rashin lafiya, ba sharadin shekaru. Za ka ga mai lafiya ya ji ya gaida marar lafiya a asibiti. Allah ya ba mai lafiyar marar lafiyar lafiya ya dawo ya yi sallar jana'izar marar lafiya a mai lafiya. Za a ga manya suna sallar ƙaramin yaro, ashe ba shekaru ba ne. Kawai lokaci daga lokaci ai ba inda aka yi. Ana ba da hikaya, Shehu ne ba da hikaya, Allah ya saka shi da alheri. Mala'ika Jibrilu ya kawo ziyara jan Annabi Sulaiman. To akwai wani a wajen, sai ya ga irin kallon da mala'ika Azra'ilu ya masa. Bayan ya fita sai ya tambayi Annabi Sulaiman, dan gaje wannan wani bako ne? Yace kaga bako? Yace eh, ai mala'ika Azra'ilu ne ya kawo mun gaisuwa. Kace a'a, ranka ya daɗe, na ga irin kallon da ya min nan, anya zai bar ni kuwa? Na ga gudu da ni, ranka ya daɗe. Ka sa aljanu su da kai can nisan duniya. Ya bismillah. Sai aka ɗauka shi aka kai shi. Ashe daman can ne Allah ya rubuta a can za a karɓi ran. Da haka Azra'ilu sai ya ce da ran. Sai ya da yana ba Annabi Sulaiman labari. Ai wai ganinsa da ya a nan ne ya yi mamaki. Lokacin karɓar ɗan ya yi, kuma ba a ce ya karɓa a nan ba, a can aka ce ya karɓa. Da haka sai ya tafi can sai aka kawo masa shi. Da haka mutuwa ba ta da magani sai gyara tsakani da Allah. Ka gyara tsakaninka da Allah, ka gyara tsakaninka da bayin Allah. Kuma ya ishe ka wa'azi, zaman duniyan gaba ɗaya ba ta wuce an kira sallah an yi iƙama ana jiran sallah ba ne. Yan haifi jariri Za mu ga huduba, a kira sallah a kunnen dama, a yi iƙama a kunnen hagu, ana sallah nan. Ka'idan kuma an kira sallah aka yi iƙama, ka yi sai sallah ko? To amma an kira sallah a kunnen dama, an yi iƙama a kunnen hagu, ko ba yi sallah ba? A'a. To amma ko a mamaki, sai in ya rasu, sai a zo a yi sallan jana'izansa ba kiran sallah ba iƙama. Ashe tun yana jariri an riga an yi kiran sallan jana'izansa, an yi iƙaman jana'izansa, sallar kawai ake kira. Da haka duk zaman da kai a duniya, ka sani sallar da kake jira, ka gyara. Duniya wajen wucewa ne, can ne ba ake yi wa shi ne, can ne abun nema yake, can ne wajen zama. Malamai suna gaya mana ayan Qur'ani ba ta ma cika aya ba, inda za ka ɗauke ta ka mai da ita abokiyar tafiya, ka huta duniya da lahira. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi fasada fil ardi. Daga duk rayuwa to ta kai cikin wannan waje cewa zaman ka duniya ne ka sake kai zauna haka a wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata. Ba nan ne gida ba, lahira ne, can ne gidan zama. Nemi can ɗin inda Allah ya shirya maka. Duk abin da za ka yi, ka nufi lahira, ka nufi Allah ce. Kuma cikin wannan kar ka manta da rabonka na duniyan ita ma, wala tansa nasibaka min ad-dunya, ita ma ka neme ta, don nan ake neman lahira. In ya samu, wa asir kamar asar Allah ilayka, yanda Allah ya kyautata ma kai ma ka kyautata wa bayinsa. To in wannan bai samu ba, to dai wala tumil fasara da ardi, banda barna a bayan ƙasa, banda cutarwa ke. Da haka in baka amfane su ba, kada cuce su. Kaga wannan aya ga tana daga aya ba, amma ta zama maka guiding din rayuwa, ka ji daɗin rayuwa a duniya, ka ji daɗin rayuwa a lahira. Allah ya saka wa shi da alheri. Shi yake ta wake ƙoƙari karama. Ran da ka zo duniya, kai kaɗai kake kuka, kowa na murna. Ran da aka haife ka ba, kowa murna yake. Me aka samu namiji ne, kowa na murna gidan. Kai kaɗai kake ƙara nya nya nya, ba sai kuma da kake yi ba. Shi yake to kai ƙoƙari karama kai kuma. Ya zama nan da za ka bar duniya kowa na kuka, kai kaɗai kana murna. Ya saka shi da Da nan za a ce gashi nan ana kuka, ya dawo, sai je sai da kun zo. Za ga mutum ya haƙuri ya gyara can, shi ne abin dubawa. Shehu yana gaya mana gida biyu ne a can, ba na uku. Mutum biyu da suke rasuwa, ba na uku. Da wanda za a ce ya mutu ya huta, sai wanda ya ce ya mutu a huta. Ba wani, ba wani, ba wannan. Gidan can ko daga wuta sai aljanna. Wani Allah ya turo annabawansa don su mana bayani, su nuna mana fa ga hanyar tsira da hanyar tsira. Saboda haka mu ake wa'azi masu jin nan, Allah ya saka yau da alheri. Allah ya kara masa yadda, Allah ya kara masa karama, Allah ya kara masa mutunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walillahi ghaibus samawati wal ard. Allah subhanahu wataala shi kadai ya sa abin da yake goye sama da ƙasa subhanahu wataala. Mallakarsa ne, shi kan Allah ba gaibu a wajensa subhanahu wataala. Ba gaibu a wajen Allah. Dan duk komai Allah yana sanin komai da sifarsa na Alimu ne subhanahu wataala. Saboda komai ɗaya ce a wajen, ba ɓoye, ba bayyane, komai ɗaya ne a wajen subhanahu wataala. Amma a wajen mu ne akwai abun da yake Allah shi kaɗai ne ya san shi. Dama abun da ya kira gaibu, abun da baka san shi ba, ba za ka iya sanin sa ba. Abun da baka ji shi ba, za ka iya jin sa ba. Abun da baka ji ba, za ka iya ganin sa ba. Shi ake kira gaibu. To shi wannan akwai abun da yake ya keɓanci Allah shi kaɗai. Aka je wani suna yi wa hadaran manzon Allah rashin ladabi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kiyaye mu. Wai ka ji mutum mai sallah amma da wai annabi bai san gaibu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan in yayi bayani gaibun da yake banci Allah kan lallai akwai wani abun da Allah ne kadai ya san shi, manzon Allah bai san wannan ba. Amma irin gaibun da suke faɗa, ai ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Dole ne in ana zuwa wajen ayoyin da suke faɗa ga maganar gaibu, dole sai an koma wajen malaman su gaya mana cewa Allah ya kasa gaibun kashi biyar. Akwai na Allah subhanahu wata'ala, ka ji dai na gaya maka ba gaibu a wajen Allah, amma akwai abun da yake Allah ne kaɗai ya sani, ba wanda ya san wannan hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ke mutanen shi kaɗai. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah. To wannan ayin tana magana akan wannan gaibu ne, ba wanda ya san wannan ba Allah shi kadai subhanahu wataala. Daga nan sai a zo na manzon Allah. To a cikin halitta kuma akwai abun da manzon Allah ne kadai Allah ya sanar da shi. Dama abun da Allah ya ce ake nan, wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. To wanda ya fara bawa abun da bai bawa kowa ba wajen sanin gaibu a cikin halitta gaba da Annabi Muhammad. Da haka yana da abun da shi kadai ya sani, shi ma banda shi sai Allah, ba wanda ya san wannan abu sallallahu alaihi wasallam. Shi ya wani ita ma akwai a cikin maganar wannan. Wa ma kana Allah liyudhiyakum ala al-ghaibi walakin Allah yattabi min rusulihi man yasha. Cewa Allah ba zai sanar da ku gaibunsa ba, amma Allah zai yi zaɓe cikin manzanninsa, zai yi zaɓen wasu daga cikinsu, zai zaɓa ya sanar da su gaibunsa. Ai duk annabawan zaɓaɓɓu ne, in aka ce za a yi zaɓe a cikinsu, wane ne zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu? Annabi Muhammad. Ashe kenan Allah ya sanar da shi wani ilimin da bai san da kowa ba sai shi. Nan ne za ka ji na gode wa Allah, yana cewa komai lokaci tsakanina da Allah, komin isan manzo don manzanci, komin isan mala'ika don kusanci, bai san halin da muke ciki tsakanina da Allah a wannan lokaci. Ashe wannan ilimi ya ke faɗin gare sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai a da sauran annabawa, illa man irtada min rasuli, cewa Allah ya ce bai san daga sai wanda ya yarda da su cikin manzanninsa. Ka san ai dukkan su yardaddu ne, ashe suna da wani ilimin da Allah ya san da su shi bai san da kowa wanda ba annabi wannan ilimi subhanahu wa ta'ala. Sannan sai a dawo na waliyai, siddiƙai kenan. Daga na annabawa sai ne siddiƙai, waliyai. Su ma haka Allah ya sanar da su gaibin da bai sanar da kowa ba. Annabi Yusuf lokacin yana matsayin siddiƙi, bai zama annabi ba, ba sarki ya yi mafarki, shi kansa tun ma ba a tambaye shi ba, yana ba wa abokanan zamansa a kurkuku yaya ƙarshen rayuwarsu za ta zama. Kai dai wannan ya kyawa ɗaya, kai dai wannan za a tsire shi, wannan waje kuma kan aikinsa.
Yana ba su in za a kawo abin ta ce yau za a kawo mana kaza, a kawo mana kaza, a kawo mana kaza. Duk da gaibu. Da sarki ya yi mafarki nan ma aka tara malamai, menene fassaran wannan mafarki? Ta wannan algasu alamin dai wannan mafarkin bai da amsa, bai da fassara ai. Sai shi wanda aka masa alƙawarin zai koma kan aikin nasa ya koma kan aikin nasa. Ya ce yaran gaji ya ko wani wanda yake kurkuku, shi ba ina jin idan masa tambayan zai ba da amsa. A sun masa tambaya da mafarkin ƙarya ma ya ba su amsa ya zama haka, ballantana ba gida aka yi na gaskiya. Kama da ya je bai ci ayyuwar rasulu ba, Yesu ayyuwar siddiqu. Gashi anan matsayinsa na siddiqi ne ya amsa, ya ba da labarin abubuwan da za su daga yau zuwa shekara 15, shekara 7 za a yi kaza, shekara 7 za a yi kaza, wanda ya zo a yi kaza. Haka yana nan daga nan yana ba da abun da zai faru nan gaba shekara 15. Gaibu ne, amma sai siddiqi Allah ya san shi. A al'umman nan babban siddiqi al'ummar sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo rasuwa, ya kira ƴarsa sai da Aisha radiyallahu anha, ya ce Aisha, a cikin yara duka ba wacce ba na so ta sha wahala ba na kamar ki. Wai ne saboda ba zai gidan manzon Allah sai sahabbai ba. Ya ce mata cikin yara duka ba wacce ba na so ta sha wahala a bayana kamar ki. Don me? Don matsayin gidan mai su radiyallahu anhu. Tuna baya kyautan dabino ba ki ɗauka ba, kuma ciwon nan da nake kai ina yanke wani ciwon ajali ne, in ba ki ɗauka ba har na cika to shi kenan ba ya zama na magada. Magadan nawa ko ku ƴan uwanki mata biyu da ƴan uwanki maza biyu. To sai hankalin ta ya tafi ma maganar rasul da ke a wannan labarin da ya baya sai ya kaɗa hankalinta. Ta ce baba, na san ‘yan uwana maza guda biyu, Muhammad Abdulrahman, na san ‘yar uwata mace Asma'u, wace ce ta ukun namu mata da kace ina da ‘yan uwa mata biyu? Sai ya ce mata Bintu Kharija za ta batsin ura a jariya. Matata Bintu Kharija mai cikin nan, ina ganin ‘yar da za ta haifa a bayana ya mace ce. Ba ta haihu tukunna ba, amma yana ba da labari za ta haihu a bayansa kuma ya mace za ta haifa, kuma hakan aka yi. Ta haihu a bayan nasu, ta haifi ya mace. Har ma sai na Umar ɗin ya nemi aurenta, yana kullum shi yake mai da hikaya. Sai na Umar yana neman ya samu to ya ta ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da Aisha radiyallahu anha. To sai ya nemi ya auri yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya aika take, sai da ta yi ta yi ta yi da ta ba ta so. Sai ta kira Amr al-As, wani mai hikima ne. Sai ta yi masa, wallahi ina cikin damuwa. Amirul Mu'minina ya nemi auren kanwata amma ta ki, na yi na yi ta ki, na sai da zan yi. Ya ce bani da shi, na sai da zan masa. Sai ya sai Umar ya ce, a na ji an ce kana neman yar sai Abubakar ɗan wasai da Aisha. Ya ce, yi mana, kana wani bakin cikin habari ne? Sai ta ba haka ba ne, na ga mu ma maza tsoronka muke ji, ballantana yarinya karama wanda ta yi cikin shugaba gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, to me shawaranka? Ya ce akwai ƴar Sayyidina Ali, sunan su ma ɗaya, in ta yi gaban iyayenta ne ba shugaban biya kamar wancan, da za ka neme da mu ita ko sama da jini, don ita ya sai da faɗi mace, saboda haka ita tana gidan ne.
Shi kenan kuwa ya je nemi auren ita wancan ne aka auren wancan wannan kam dai ita wannan aka yi ba sai na Abubakar ɗin auren bai yi ba, amma ya aure sai na Ali gaba. Amma dai shi ne sai na Abubakar ya ba da labari mace za ta haihu a bayansa, me za ta haifa. Sai na Umar ɗin radiyallahu anhu yana kan mimbari yana huɗuba, sai ya gaje yana cewa aljabal aljabal ya sariya, aljabal aljabal ya sariya, aljabal aljabal ya sariya. Da ya gama sallah aka yi ake wanda ruwa aka yi sallah, suka ce ya amiral mu'minin, ka ba da wani umurni ba cikin hudubar nan ba wasu da suke faɗa ba. Abin da yake cewa ya sariya, ku yi wajen dutse, ku yi wajen dutse. To zuwa su gane me yake ba da oh haka ne, ai sariye da muka tura yaƙi ne, shi ne na hango shi za a ci nasara a kansu, shi ne nake ba shi umarni ga yadda zai su tsira sai da dutse. Sai wanda ya kawo labarin yaƙin cewa an ci nasara ne ya kawo labari, ya ce wata ranar Juma'a daidai lokacin huɗu zuwa sai muka ji muryarka tana ce mana mu yi da muka sai muka samu nasara. A san ana yi gaibu ne, ya yi magana da gamsu ji a can, shi ma karama ne. To amma alhamdulillah Allah ya kawo mu zamani da duk wanda ya karanta karama Allah ya karyata shi. A lokacin ba video call, amma yanzu ba a ba gani ba kai. To sana'a ma ta balle karama. Wancan karama ce, wannan muka sana'a ta zo ta yi wajen don mai karyatawa Allah ya karyata shi. Tuna an yi video call a za ga wannan ko ina suna video call da shi daga nan yana daga inda yake a Madina, ai zai za su ga juna ko zai ji abin da yake faɗa ko. To ashe in video call ya zo yanzu ya makara wajen ku sai ma sabon abu ba ne, karama ta nuna shi. To haka dole ne gaibu a kasa kashi biyar ga Allah sa wanda ke subhanahu wa ta'ala, shi ba ga ba wanda ya kinta Allah ne sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne kadai yake iya tsayawa tsakanin wahidiyya da ahadiyya, shi kadai. Yana ga Qur'ani eh da manzon Allah sai ka ji ya ce qul huwallahu ahad, shi kadai zaka ce a ji qul huwallahu ahad. Amma in za ba da sauran mutane sai dai a ce wa ilahu ilahu wahid, ba ahad ba wahid, ahad da wahid. Shi wahid ana jin a ce isne, amma in ga yanci ahad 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 ne subhanahu wataala. Saboda haka wajen la tuqi wa la tazar. To manzon Allah shi kadai ya san Allah wannan hadiyar sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan din yawun da yake bance kenan sallallahu alaihi wasallam. Sannan sauran annabawa za mu nasu su ba akwai inda suke zuwa, banda su ba wanda yake iya zuwa wajen. Da haka banda su ba wanda zai san abin da yake wajen sai su annabawa. Da haka wannan ya keɓance su. Daga sai siddiƙai, waliyai, kowa da wuraren da ya sayar da shi, su ma hawa-hawa ne har a je kan kafin wilayati radiyallahu anhu. To kasan su shi kuma na biyar ga Allah da aka faɗa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na annabawa, na siddiƙai. To shi na biyar din na kowa da kowa ne, ba ma musulmi ba ma kafi, a kowa ma zai samu. Shi mu ya ce hakan Allah ya nuna. Allah ya ce Ar-Rahman allama al-Qur'an kalakal insana allama bayan. Bai ce muslim ba, bai ce mumin ba, bai ce musin ba, bai ce na siddiqiya, bai ce na a kalakal insana.
Wannan duk ɗan adam kenan, Allah ya da dama ya sayar da shi. Da haka in masu cewa ba a san gaibu, a san gaibu, a san gaibun nan ba, masu inkari, dole ne kenan sai an dawo kan wannan ne ayoyin za su fassaru. Dole sai an dawo don malam Allah ya saka mu alheri. Saboda haka za a ga wani ya zo ƙasar ku ba ta ƙasar bai ba, ya ce maka a tona nan ya samu fetur, a tona nan za a samu gas, a tona nan akwai zinari. A duk wannan gaibu ne, ya je ƙasar da shi ma ya gani, to amma shi ma Allah sun da shi. Saboda haka a bar wa malamai aikin su, kada riƙe shishigi wa malamai. Kowa baya yadda a masa shishigi a fanninsa, amma su malamai an raina su, sai shi cikin fannin su. In ka zama ka zai maka ce Allahu a'lam, akwai kulli zinin alim. Ka a je ga ma samu wanda bai isa ya sanar. Dama abinda baka sani ba iri biyu ne, kuma duk Allah ya baka, ya za ka yi da su? Baka sani ba kana so ka sani, Allah ya ce ka tambayi wanda ya sani. Ar-Rahman fasal bihi kabir. Baka sani ya bai dame ka ba, to wannan Allah ya ce kar ma ka shiga wannan, wala takfu ma laysa ka bihi. Saboda haka gobe mun Allah don a samu a zauna lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya zauna lafiya a ƙasar mu. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa mu da alheri, Allah ya saka wa mu da alheri, Allah ya saka wa mu da alheri. Allah ya ƙara wa da nasara da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa albarkansa, Allah ya ƙara wa albarkansa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasan mu Allah da lafiya. Allah ya tausaye mu, Allah ya tausaye mu, Allah ya jikan mu, Allah ya jikan mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan watan Allah ya samu wanda ya da wannan watan samu wanda ya gafar, samu wanda ya yanta su, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya karɓi sallolin mu, Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya karɓi addu'o'in mu, Allah ya saka wa shi da alheri, Allah ya saka wa shi da alheri. Duk abin da muke nema wajen alheri Allah ya ba mu, abin da tsoron Allah ya kiyaye mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya. Bukatun mu na alheri duka Allah ya biya mana a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فاتحة صلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله.
Alhamdulillah. Ƙarfe 6 saura kwata za a zo don wazifa a haɗe da zikirin Juma'a. Yau Juma'a za a fara wazifa a kan anan ƙarfe 6 saura kwata a wuce da zikirin Juma'a.